Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da yau, barkamu da sake saduwa tare da ku a daidai wannan lokaci. A yau ɗin nan, ko mu ce a yanzu yanzu nan, zamu yi gangano akan waɗannan manya-manyan jarumai mata da kuke gani kamar haka. Wato Aisha Najamu da kuma Saira, inda wasu da yawa sun san su, wasu kuma ba su san su ba. Akwai wata sabuwar takaddama da ta taso a yanzu, wanda takaddama ya kai ga cewa tsakanin waɗannan manya-manyan jaruman kama za mu iya cewa suna yin gaba, wanda gabar ta yi matuƙar ɗaga hankalin mutane, wanda mutane da yawa suna matuƙar jin haushin wannan abu da suke yi. Kuma masaniya ta tabbatar da cewa a kwanakin baya su manya-manyan ƙawaye ne, wanda ƙawatakar tasu ya kai ga cewa kusan komai tare suke yi, sai dai mafi yawanci sun tabbatar da cewa su kusan a sirrance suke ƙawantakar tasu. Domin musamman ma da aka duba wayar Aisha Najamu, ɓangaren text message da aka fi gabatarwa, ko mace da suka fi gudanarwa, shine ya fi wato yawa da kuma wannan babbar jaruma wato Saira. Inda haidar test ɗin nasu da suke kamar test ne wanda za a iya cewa yana tafe da zargi, ko mu ce yana ɗauke da zargi, domin abu ne wanda kowa ya gan shi ya san da cewa akwai ayar tambaya cikin wannan tasa-tasai. Kuma abin takaici ma'anan shine, me yasa idan har suna da gaskiya ko kuma suna da wani abu, me yasa ba sa bayyana wato ƙawancen nasu, kowa yana gani kamar yadda duniya ta sani? Abin haushin anan shine babu wanda ya san da cewa ga dalilin ma faɗan nasu, sai dai wato sun fito suna gaba, inda ya kai ga cewa wanda har sun fito suna ikirari, ko kuma mu ce yaƙini, wanda ya kai ga cewa to abu ne muni, abu ne mummuna wanda bai kamata a ce su dinga faɗa hakan ba. Idan ba ku manta ba, wannan jaruma wacce aka fi sani da Saira, wacce kowa ya riga ya santa a cikin wato babban fim na Daɗin Kowa, inda wasu da yawa sun tabbatar da cewa akwai kyakkyawa alaƙa tsakaninta wato da kamar za a iya cewa al'ummar musulmai, inda a wani postin da ta yi ta fito tana nuna cewa tana son musulunci sosai, inda wasu da yawa suna tunanin cewa ma ta musulunta a wannan lokacin. Sai dai majiya mai ƙarfi ta tabbatar da cewa ba musulunta ta ba, amma kuma yanayin yadda take chatting ɗinta da kuma yanayin yadda take mu'amala da musulmai, wanda kowa ya riga ya tabbatar da cewa tana sha'awar musulunci, kuma a koda yaushe za ta iya musulunta. Wasu da yawa sun yi tunanin cewa wannan dalilin ne yasa ita kanta wannan babbar jaruma mai suna Aisha Najamu ta janyo ta jikinta, inda wasu da yawa suna tunanin cewa dalilin da isa ta janyo ta saboda ta sama mata mijin aure ta aure, ko kuma saboda ta janyo ta cikin musulunci ta dukufa. Sai daga baya wata masaniya mai ƙarfi ta tabbatar da cewa ga wasu muhimman dalilai wanda ya kai ga cewa Aisha Najamu da wannan baiwa Allah mai suna Saira a yanzu suna gaba, wanda kuma gaban ya kai ga cewa suna ikirari munana, wanda kuma ikirari ne wanda bai kamata su dinga furtawa ba. Akwai manya-manyan jarumai da suka fito fili suka yi maganganu akan haka, musamman ma ɓangaren maza da kuma ɓangaren mata. Inda ɓangaren maza akwai babban wato jarumi mai suna Lawan Ahmad, wanda ya fito social media inda ya yi maganganu kan cewa bai kamata su dinga yin gaba ba, kuma ya kamata su fito su faɗi dalilin da ya haɗa su. Haka zalika shi kansa babban jarumi wato Adam A. Zango da kuma babban jarumi kuma babban mawaƙi wato Garzali Miko, shi ma ya fito ya yi maganganu akan haka. Haka zalika babban jaruma mai suna Maryam Yahaya ita ma ta fito ta yi maganganu akan hakan. Haka zalika Hadiza Gabon ita ma ta yi maganganu akan haka. Jamila Umar na Gudu ita ma ta yi maganganu akan hakan. Shu'aibu Lawan Kumurci shi ma ya yi maganganu akan haka. Akwai jarumai mata da yawa da kuma jarumai maza da yawa waɗanda suka fito suka yi maganganu akan haka, inda suka nuna rashin jin daɗin su da rashin walwalar su akan hakan. Ku ci gaba da bibiyar mu, ku yi subscribing, kana ku danna ƙararrawa domin jin dalilin da yasa suke wannan gaba ko kuma suke wannan rigima.